Bayan abin da ya faru a kotu ranar 7 ga wata, mun shi nan mun zo wajen wannan kotu. Yawwa, mun nemi wannan yanci namu na ɗan ƙasa na haƙƙin wanda ake yi wa shari'a da ba a bamu a kotun ƙasa ba. Muka zo nan kotu ta tabbatar mana da shi. Saboda haka a wannan rana kotu ta ba da bare-bare oda. Ta ce ta saka wato a hearing na gaggawa, cewa za a yi hearing ɗin nan yau, za a ji roƙon nan a gama. To amma Allah cikin ikonsa, duk da kotun ta ce mu sadar da dukkanin takardunmu ga su ɓangaren gwamnati wannan kotu, kuma mun yi a cikin awa ɗaya. A wannan rana ta 7 ga wata ba mu zauna ba sai da muka yi sabin dukkanin takardunmu akan ita kotu da kuma ɓangaren gwamnati idan su kawo amsar su. To amma zuwa yau kwana 7 tas ba su iya kawo komai ba. Saboda haka sun zo da baki sun yi roƙon a sake ba su lokaci. Yawwa, to saboda haka duk da mun yi suka, kotun ta ga dai ya fi kyau a ba su lokacin. Yawa, an ba su daga nan zuwa 19 ga wata za a ji komai da komai. Saboda haka yanzu muna sa rai kafin wannan 19 ga wata Talata su kawo mana counter ɗinsu, wato musunta abin da muke da'awa ko muke zargin su.
Wai me kuke da'awa?
Yawa, da'awan mu shine abin da muka zo nema shine shari'an nan da take gaban kotun ƙasa ta fa saɓawa right to fair hearing the constitution. Muna cewa cajin da ake yi wa malam ba irin cajin da doka ta tanada ba ne ba a sashi na 382 ƙaramin sashi na biyu, wanda wannan doka tana cewa wanda ya yi ɓatanci ga annabi. Sai muka ce mu ko mun duba cajin suka baki ɗaya mun ga babu ma inda suke cewa an yi ɓatanci ga annabi. Kawai cewa suke yi malam ya fassara wasu hadisai ba daidai ba a tasu fahimtar. Sai muka ci gaba da cewa kuma a sashe na 38 ƙaramin sashi na 1, mutum yana da 'yanci bisa fahimtarsa. Duk abin da ka fassara shi zai maka shine tunanin ka daidai, ko shine addinin ka, shine yardar ka a cikin addinin da kake ma. In kana da wani reshi ya zama shine naka, in dai shine naka to kana da right ka yi, kuma kana da right ka fasa shi a duniya kowa ya ji cewa shi ka fahimta shi kai da shi shine naka. To waɗannan right din guda biyu su aka dannewa shi mai nema, wato malam, shi sa ake tsare sa ita wannan kotu ta Upper shari'a court. Mu kuma shi muka zo nan muna challenge a bashi wannan dama tasa. Sannan muna cewa yayin da babu caji a gaban kotu mai kyau, to duk wata shari'a ita ma ba mai kyau bace ba. So duk abin da ba shi da foundation mai kyau, su ma sun su ba shi da kyau. Kamar ake cewa kamar ka ɗora abu ne akan babu. Wato ita wannan shi kansa cajin nan, tun da dai SAN ne ya yi shi, Senior Advocate of Nigeria shi ne ya yi shi, ya prepare ɗinsa, gashin kowa zai gani. To ba caji ba ne ba, domin doka ta hana shi shi ya ba da duk wata takarda ya sai ɗinta a irin wannan karamar kotu. Yawa, duk da dai alhamdulillah za ku ga SAN ɗin yanzu sun daina zuwa. Ni na san ne ko dai sun canza tunani ko kuma daga sama an yi musu magana cewa su saboda darajar su, girman su, sun fice na kotun ne, su ci gaba da zuwa din kamar ai suna kaskanta ko dai darajar su ko kuma sauran waɗanda suke irin wannan mukamai. Yawa, saboda haka kuma za ku ga sun daina zuwa. To amma duk da haka, tunda dai su suke wannan caji, to yana daga cikin abin da muke challenging cewa cajin nan ba daidai ba ne, daidai yake da babu caji. To idan babu caji ko babu shari'a, saboda haka sai a sallami malam. Sannan da irin wannan roƙo-roƙo da muka yi cewa a bamu dama mu yi no case submission, a cike ba za mu yi ba. Wannan dama ce ta duk mutumin da ake tuhuma ko da laifin zagi ne ga wani mutum, ordinary mutum, to yana da dama a bashi kowace irin dama ta kariya yi, ba za a iyakance masa ba. To amma mu da ake tuhumar namu da babban laifi, babban laifi, babban na gaske, sai kuma ake hana masa damammaki ne ya kare kansa a tamu zargin ko tamu fahimtar. Wannan shi ya kama wannan kotu, muke so ita kotun ta gyara. Amma ƙarshen magana neman mu shine kotu ta soke wannan shari'a ga baki ɗaya, ya zama babu ita, shi malamin a sallame shi gidansa. Ita wancan matsayin wancan shari'a, tun da dai abin yana gaban babbar kotu, ai ba zai zama daidai da ita kuma karamar kotu ta ci gaba ba, domin dama akwai wani tsari na shari'a. Wato idan ka zo kana roƙon a hana wani rushe min gida misali, to ba zai yiwu kafin a ba a amsa wannan roƙo naka a zagaya sai kuma a je a rushe gidan ba, domin haka shine wato an mai da abin da yake gaban ita kotu ba shi da amfani kenan. Yanzu muddin yanzu misali kotu ta ci gaba da yin shari'a, kila misali ta yi ta gama, to kaga abin da muke nema a nan ai ma ba shi da amfani ko da ya samu kenan, saboda abin da muke so mu hana an riga ma an yi shi. To gudun wannan shine yasa aka sake yin wasu dokoki cewa in dai abu yana gaban babbar kotu ana wani nema, to kai ƙarami dole ne ka tsaya har sai an salmi wancan neman tukunna. Saboda.
Haka ba za a ci gaba da waccan shari'a ba har sai an gama a nan. Duk da ma dai kuma cewa a nan ɗin ma kun ga an sa ne ranar 19 ga wata, wadda wancan ko ranar dawowa ma ba su yi ba. Yau muna sa ran insha Allah za a kammala wannan shari'a ta nan kafin kowace rana. Wannan shi abin da.